بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, hakika na saurari tsokacin Malam Musa Gashuwa game da raddantar magana ta da ya kan tsinewa malaman bid'a da ne waɗanda suna daga cikin malaman da suka shaƙa mana guba, suka karantar da mu ababen da yake ya saba wa karantarwa Annabi. To hakika an samu mutane da sun yi maganganu, wasu suna cewa da ma addu'a kai musu, wasu suna cewa kuskure ne. To amma ni musamman shi Malam Musa Gashuwa, tun da shi malami ne, akwai bukatan in saurari maganarsa domin in ba sa amsa. Haka abin da nake so da kai na farko, Malam Musa Gashuwa, yana da kyau ka fito ka bayyana wa duniya, shin wai kai malamin ɗariƙa ne ko kwaɗan ba ruwanka ne? Dan in dai ba ahli suna ba ne kai, to dole dan bid'a kenan. Ba na son faɗan harbe doki, ka fito fili kamar da ni nake bayyana duniya, ni ahli sunna ne, na tsani bid'a da yan bid'a. Wannan ita ce kawai magana ta gaskiya, kai fili ne. To amma inda
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkan mu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. A idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku wani zazzafan ƙalubale da ya taso tsakanin ɗaya daga cikin wato manyan malamai suka shahara TikTok wajen faɗakarwa da jawo hankali da kuma bayanai masu gamsarwa, wanda al'umma suna jin daɗin yadda wannan malami yake tafiya da al'amari. Shine wannan malami wanda yake a yankin Gashuwa, watan jihar Yobe, wanda aka fi sani da watan Malam Musa Gashuwa, wanda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyo da ya yayi ya trending a social media na wanda ake kiran shi da Hussaini, wanda yake mazaunin Libya, wanda ake ce masa Dr. Hussaini, inda ya fito yake cewa Allah ya tsine wa malamansa na ɗariƙa saboda sun koyar da shi wasu abubuwa wanda yake gani a ganin shi wai cewa abubuwan ba daidai ba ne, wai ba kyau. Kuma abu ma in ba da toshewan basira, abubuwan da ke barin sun koyar da shi ɗin abubuwan da suka shafi soyayya Allah da manzansa, musamman wasu abubuwa da ake gabatarwa a gurin maulidi dai da sauransu. Inda mu a ire-irenmu, mu da muka san waye wannan Husainin, mun san cewa wannan magana ya yi ta ne ba don komai ba, don dai kawai wato kwana biyu bai ga ya tsokano wani abu da za a yi magana kan shi ba, ya yi trending. To shi ne yanzu ya ƙirƙiro wannan magana don dai ya jawo hankalin mutane zuwa kan shi. Masu tsinuwa na yi, ire-iren shi jahilai wawaye kuma suna jin daɗi da dai sauran abubuwa. Ma'ana kowa ya san dama neman suna yake yi. Daga kuma lokacin da aka samu wani malami mai hankali ya yi magana a kan shi, shi kenan sai zo ya mashi rashin kunya kamar yadda ya saba. To ilai ko abin da yake faruwa kenan a cikin wannan bidiyo, kamar yadda in kun biyo mu za ku ji, inda har yake ma wannan malami Malam Musa Gashuwa rashin kunya, har yake cewa wai yana neman su zo su yi muƙabala waye da sauransu. Inda dama mu mun riga mun san cewa neman suna yake yi, neman ya trending yake yi, me zai yi a ce ya yi. Wannan abun ya sa ya fito yana tsine wa malamansa na ɗariƙa ɗin. Wanda inda za a bi diddiki ma yadda yake nuna cewa malamansa na ɗariƙa, za ka iya sa ma bai ma da wasu takamaiman malamai a ɗariƙan. Maganar banza ce kawai, ƙirƙira ce, neman suna, neman a tada zaune tsaye, neman kuma wasu daga cikin masu hankali in sun kula maganar shi musu rashin kunya kamar yadda ya saba. Shi yasa sau da yawa masu hankali, masu ilimi, malamai in sun ja surutu irin haka, tunda ya saba tsokano maganganu, to ba sa bi ta kan shi, kawai suke ƙyale shi, saboda sun san mutumin banza ne, ɗan duniya ne kawai, neman wanda suke ba sa'o'in shi yake ba su magana kan shi ya zo ya musu rashin kunya. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin bayan nan kaɗan, shi ne mutum wanda kusan ya fi kowa a social media nan tsine wa 'yan fim da kafurta su da ce musu karuwai, 'yan wuta da abin da ya kama da haka. Amma saboda neman suna da neman a ce ya sai gashi ya fito ya nuna cewa wai yana son Fati Nijar, wai zai aure ta, kuma har yake nuna cewa shi da gaske yake. Har ya zo yana sa waƙoƙinta, wanda yake nuna cewa jin waƙa haram, jin waƙa masu jin waƙa 'yan jahannama. Akwai kasuka da yawa suna nan wanda duk akwai su.
Waƙoƙin na Fati Nijar ɗin da sauransu. Amma saboda shi kullum burinsa me zai yi a kula shi, sannan wanda suka fi shi ilimi da hankali in sun tanka masa ya musu rashin kunya, to ya sa ya zo duka yana wannan abu. Inda Fati Nijar ɗin, Allahu a'alam, Allah ya haska mata yanayin tsarin sa ne dai bata ba shi ƙarfi sosai ba, ko kuma menene dai ba mu sani ba. To shine wannan malami Malam Musa Gashuwa kwanaki da ya zo yana maganar tsinewa malaman ɗariƙa ɗin, ya masa nasiha ya jawo hankalin shi, shine yanzu ya zo kuma yana mashi rashin kunya, wanda za mu sa muku a yanzu ku ji abin da yake faruwa. Sai dai kafin mu sa muku wannan, muna ɗauke da wani muhimmin saƙo daga Ali Suwaga da kuma Mamunu, wanda za mu fara sa muku gani, sannan da ƙarshe kuma sai mu sa muku wannan bidiyo ku ga yadda ta kaya tsakanin shi wannan mara kunya da kuma irin martani zazzafa da shi Malam Musa Gashuwa ya masa. Muna muku fatan alkhairi, kuma na share ɗin wannan bidiyo, kuma na liking, sannan in ba ku yi subscribe ba ku ɗan matso kusa sai ku danna mana subscribe.
Gagarumin zama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewa a gobe za ta yi gagarumin zama, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, na yadda za ta yi ta dakatar da ƙasar mamaya wajen mamayar da take yi a Labanan da kuma hare-haren da take kaiwa. Abin da ta faɗa kenan, za a dakatar da ƙasar mamaya kuma za a hana mamayar da take yi da kuma kai manya-manyan hare-hare take yi a Labanan kenan. A gobe, a yau yau ɗin suka fitar da sanarwar cewa a gobe za su zauna, amma mu mun san ƙarya ne. Ba akan wannan za a zauna ba, kawai saboda me? Saboda sun ga dai dakarun musulunci na Labanan sun fito da wani ƙarfinsu wanda a yau kaɗai sun kai wa sama da gari 30 a ƙasar mamaya hare-hare, sama da ƙauyuka 30. A yanzu haka ƙasar mamaya ita ce ake sa ran za ta yi mamaya a kudancin Labanan, ta ma shiga da sojojinta. To yanzu magana da nake muku, dakarun mai nasara ba su gargaɗi yan bakin boda, wato wa'annan garuruwan da suke boda da ƙasar mamaya da ƙasar Labanan ma bata gargaɗe su ba, amma yanzu suna nan suna gudun hijira, suna koma manya-manyan garuruwan su irin su Tel Aviv da su Haifa da dai sauran garuruwan, suna ƙauracewa yankin da ya shafi ya danganci yankin Labanan kenan. Akan me? Saboda zunzurutun hare-haren da dakarun mai nasara suka yi daga jiya zuwa yau. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, sama da ƙauyuka 30, garuruwa 30 sun tashi, kuma kowane gari an kai mai missile sama da goma goma, sama da goma goma, kuma missile ne masu ƙarfi, kuma an daki gurare muhimmai a wannan gurin. Su ba suka ce suna yin mamaya, amma kuma yanzu gashi nan ta dawo da ƙarfinta kuma tana ƙoƙarin mamayar, ko kuma ce ba ta yi mamayar ba, su da kansu suke tayi suke barin yankin gurin saboda gudun mutuwa, ba a san iya wayanda aka kashe a wannan gurin ba. To shi ne yanzu za a je a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan akan cewa ta dakatar da dakarun mai nasara, a daidai lokacin da gwamnatin bata dakatar da mamayar da ƙasar mamaya take yi ba, da kashe kuma Labanawa da take yi, inda take kai hari babu ji babu gani, take kai hari garuruwa da ƙauyuka da gidajen talakawa, take kashe ɗaruruwan mutane sama da wata, tun sama da shekara 2 take irin wannan har-haren, ba a dakatar da ita ba. Amma da yake dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, sun fito da missile ɗinsu wanda yake aiki a aikace, sun fito da ƙarfinsu bayan jirage marasa matuƙa, ga bala'in hare-hare da suka shigo da shi daga jiya zuwa yau, inda suke so su yi mamayan ya gagara, yanzu su ake so a yi wa mamaya. Yanzu za su je su ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan da kuma munafukan Larabawa ne yanda za a ƙara ko su tsagaita ko kuma su ƙara ƙarfi wajen yaƙar dakarun mai nasara, ko kuma su ce dole sai an yi sulhu da gwamnatin Labanan a dakatar da faɗa. A duk lokacin da suka ji matsi, a duk lokacin da suka ga masifa, a duk lokacin da suka ga wuta, to a wannan lokacin za su fito da hanyar da za a dakatar da ita. Haka suka dinga yi a Gaza, haka suka dinga yi a Labanan, muna kawo muku, haka duka suka dinga yi faɗan su da faɗan dakarun, faɗan Iran kenan. To yanzu gashi nan, saboda sun ga an musu duka iya duka, an yi kisa iya kisa, an musu ɓannar da aka daɗe ba a yi musu ba, a daidai lokacin da suke murna suke farin cikin cewa sun gama da dakarun mai nasara, za su je su yi mamaya su yi komai. To sai aka fito musu ta inda ba su iya ba, sai aka fito musu ta inda ba su zata ba. Yanzu sun fara kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a banza, da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amerika ɗin da ƙasashen Turawan da su ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukan muradan Yahudawa suke bi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Ƙungiyar Miyetti Allah ta mai da martani kakkausa akan zargin Fulani a Najeriya ko kuma a yankin nahiyar yammacin Afirka. Wato, akwai wata hukuma na ƙasar Amurka da ake ce ma United States Commission on International Religious Freedom. Wato hukuma ne da take kula da addinai, na 'yancin addinai na Ƙasashen duniya ta ba da rahoton cewa ƙungiyoyi na Fulani na ta'addanci suna da tarin yawa a yankin arewacin Najeriya. Aƙalla sun kai mayaƙa mutum 30,000 wanda suke kashe al'umma, musamman a yankin tsakiyar Najeriya, wanda ana kashe Musulmai, ana kashe Kiristoci. Amma bayanin rahoton sai ya ce an kawo rahoton ne saboda kashe Kiristoci masu yawa da ake yi, wanda ita kuma ƙungiyar Miyetti Allah ta ce bayan da za a yi a ce mutum 30,000 za su jagoranci mutum miliyan 14, wanda ana tunanin Fulanin da ke Najeriya sun mafi mutum miliyan 14 ko sun kai miliyan 14, wanda yake cewa wannan rashin adalci ne gagarumi a ce wai Fulani gaba ɗaya 'yan ta'adda ne a irin halin da ake ciki. Su ma a ta bakin shi ya ce su ma wannan ta'addancin yana shafan al'ummansu, kuma ba su jin daɗi, ba su farin ciki a irin halin da ake ciki. Sannan shugaban Miyetti Allah ɗin ya yi kira ga gwamnati da ta mai da hankali wurin zakulo da kama duk waɗanda suke aikata laifuffuka a cikin irin wa'innan abubuwan, ba wai a kama mutum a sake shi ko a kai shi kotu a ƙyale shi ko irin wa'innan abubuwan ba. Ku je.
Kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin mai takaitaccen minti 2, wato a asaliyan ya kai minti kamar 9, illa mun cire minti 2 ne saboda muhallin shahid. Kusan ma dai duka abin da saƙon da yake so ya faɗa, shi Malam Hussein ya riga ya faɗa a abin da bai shige minti 2 ɗin nan ba. Saboda haka ni ma ina kan balaguro yanzu aka turo min wannan bidiyo ɗin, inda na yi masa nasihohi dangance da na ga yana zagin malumansa na ƙuruciya wa'anda suka rene shi tun yana yaransa, yana ƙaramin yaransa, malaman islamiyya da sauransu, sun ka ainihin ci gaba da karantar da shi, suna wahala da shi har Allah ya kai shi matakin da ya kai. Shi ne ya fito yana zagin su, yana cin mutuncinsu. Na ga haka ba shi ba ne mafita. Abinda an mafita, tun da ya ce ya gano cikin darsoshin da suke karantar da shi akwai ainihi abin da ya shafi waƙoƙi wanda suna ɗauke da shirka, da kuma ainihi wato waƙo abina kissoshi wanda suke galibinsu ko kuma dukkansu Isra'iliyat ne. Saboda haka ta dalilin haka ne ci gaba da tsine musu albarka. Sai na ke gaya masa, na ce wannan ba shi ba ne mafita, kamata ya ka nema musu gafara. Idan kana iyawa kuma ka je ka same su, in kana ga akwai gyaran da zaka kawo sai ka kawo. Wanda duk yake sai ya saurari wannan nasiha da na yi ma Malam Husaini ya koma feje na, insha Allah farko farko ma zai ga na kafe shi, sai ya saurari abin da ya gudana. To alhamdulillah, wannan shine abin da yake faruwa, shi ne yake kalubalanta na akan muƙabala. Amma ina da jawabai da yawa gabanin haka, saboda na riga na amsa mu muƙabalansa. Amma ina baiwa ainihi ɗalibai na ilimi wanda suka shafi makarantun zaure da islamiyyat da wanda suka shafi tsangaya da sauransu, alhambayi da manyan mutane da dai har jami'an tsaro da sauran kowa da kowa. Wannan ba hali na ba ne ni in fito ina wannan cece ku ce, ko ka fito kana ainihin takalis, kana kaurara ma mutane da sauran wasu abubuwa. Ni wannan bana cikin irin wannan tsarin. To amma shi wannan na ga alamun saurin idon shi yayi yawa. Ta dalilin abin da yasa na gaya masu ku, ai ni babba ne a kansa, kuma faɗa ne nake yi masa da tunatarwa da nasiha. Ya kamata kuma a ce ya lura da abin da nake gaya masa. Wannan ba turba ba ce ta Ahlus sunna. Na rantse da Allah, mutumin da ya karantar da kai, ko ka gane akwai kurakurai a cikin durus nasa, ya kamata ka fito kana Allah kwashe mai albarka fa, Allah sun mai albarka. Idan kana wannan maganar, sai mu ce ba ka da adalci. Dalili shine ai uwayenka, in dai har zaka tsine mu annan malaman, to sai ka sa da uwayenka. Me yasa uwayenka sun ka ɗauke ka sun ka kawo su wajen su? Da sai su ɗauke ka su kai ka makaranta mai irin ra'ayinka, sai su ɗauke ka su kai ka can. Me yasa sun ka ɗauko ka sun ka kawo ka islamiyya? Ta yaya kuma an ɗauko babanka har ka tashi kan girman bai iya cire kaya islam ba, sannan bai iya bincika karatun da sun ka koya maka ba, su gano akwai abin da kai yanzu ka gano, su cire ka?
Me yasa ba su yi haka ba, sun ka ƙyale ka har sai da ka kai wannan martaba? Marmakon ka haɗa da su, su ma ka zage su, sai ka ware iyayenka da rashin adalci, su kuma malaman ka zage su. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka shi yasa muka fito muka yi mishi nasiha. Amma wannan na iyayen shi ban sa mishi ba, saboda wancan nasiha ne nake ina dan lallashin shi irin wannan abubuwan da bai kamata ba ya dinga rawaje, ya dinga tarwijin wannan abubuwan tsakanin al'umma, tunda akwai mabiyansa wanda su tsakani da Allah suna bin shi ne don Allah, don su gane gaskiya su yi amfani da ita. Saboda haka wannan abin shi kuma da yake bai dace ba, domin islamiyoyi idan ka kallaci tsarin su, za ka same su asliyan kamar yadda muka sani ana karantar da Alkur'ani da hadisai da fikihu da kuma ainihin a tarihi kamar yadda ya faɗa, da kuma ainihin wato waƙen, kuma a je a ɗauko a duba a gani. Wannan shine abin da muka san islamiyya suna yi. Saboda haka idan yanzu ka fito kai yanzu kana zagin wa'annan malaman da sauransu, ne maka nasiha. Saboda haka ne zaka jefo mun ƙalubale. To ni kuma kalubalen da nake jefa maka, sai dai ka hada da tsakinka, mahaifinka da mahaifiyarka, don su ne Allah maɗaukakin sarki ya ba su ainihin alhakin su za su kula da kai, su kula da tarbiyyarka. Don me yasa sun ka kawo ka inda yake babu tarbiyya? Sannan me yasa kake karatun sannan ba su binciki karatun ka ba, sun ka bari kai ta yi? Sannan kuma idan kai ka kawo kanka, ba iyayenka suka kawo ka ba, ya nuna iyayenka kenan ba sa da kulawa kenan. Sannan kuma in kai ka kawo kanka, duka duka masana wanda sun ka san ka cewa suke duka ɗariƙa ma baka wuce shekara 2 ba zuwa 3 daga fita daga cikinta kenan. Duk wannan karatun da kake fankama a kan shi, duk a ɗariƙa ne ma ka je ka koye shi. To sannan ka komo yanzu kana zagin su, wannan ba aƙida bace ta Ahlus Sunna sam. Sai dai ka koma yanzu ka je ka koyi sunnar wajen wanda suka iya ta, domin mun fahimci akwai malama da yawa wa'anda yake sun yi karatu a gidan tun daga mataki na yare na kuruciya, sun yi karatuttukan allo, sun yi karatuttukan zaure, islamiyoyin ma sun yi, amma tsakaninsu da malama su sai dai su sa musu albarka, sai dai su nema musu gafara. Amma mu ba mu samu suna aikata wannan abin da kake aikatawa ba, musamman yan izala din, malaman izala tsakanin na Jos da na Kaduna. Saboda haka da yawan su haka suke, ko aka fata TikTok abin da za ga sun fito suna faɗa kenan. Sai dai in ba su iya sunna ba ne, kai ne ka fi su iyawa, ko kuma ɗayan biyu, son zuciya ne ya hana su fito su faɗi abin da kai yanzu kai fito kana faɗa. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, mu koma hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaita. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi, Allah saka masa da alkhairi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min mauludin yuladu illa ala alfidrati aw illa ala millati. Babu wani abin haihuwa wanda za a haife shi face an haife shi akan wato tauhid, shine al-fitra kamar yadda wasu malama suke fassara shi, ko kuma a haife shi a bisa kama ta musulunci. Dukkan wani abin haihuwa haka ne. Sai ya ce fa abuwahu yuhawwidanihi, sai dai idan iyayenka guda biyu suka maida ka ba Yahudi, wa nasranihi, ko suka maida ka ba Nasari bature, wa majjasanihi, ko suka maida ka ba Majusi. To kaga iyaye su ne ke maidawa, ba malami da kenan. Kaga iyayenka da sun baka tarbiyya a jikinsu, ba su kai ka wajen malama ba kenan, in suna da karatun su karantar da kai, kaga shi kenan da an huta. An ka tashi in ka ga abin da ba daidai ba sai ka zage su. Amma iyayenka ƙarshen ta hadda kuɗin ma suke biya na islamiyya, sannan aka je aka karantar da kai, sannan daga baya ka fito kan kana zagin malaman, sai ka tada iyayenka. Wannan ya nuna ba adalci ba ne. Sannan dukkan yan izala ba mu samu suna aikata irin haka ba, tunda mun gani sun Shan Jafar sun yi karatun a gida. Hasali duk lokacin da zai je tafsiri a Maiduguri, ina Maiduguri ina ganin abin da yake yi, ina tsangaya. A wannan lokacin ina ganin shi, wato idan ya zo zai zo ya fara tafsir ɗin shi, kamar ana jibi zai fara ko gobe, sai yakan ziyarci manyan malamai. Gidan Shak Al-Miskin yakan je, gidan Malam Ibrahim Saleh Maiduguri yakan je, da sauransu. Duk yakan je ya ziyarce su, su yi raha, su yi dariya, ya taso ya taho washe gari ya kama tafsir ɗin shi. Haka Raddul Azhan na wajen Shek Malam Abubakar Gumi, har da Malam Nasir Kabar wanda yake sufi ne, da shi aka gyaran shi wannan tafsir ɗin Raddul Azhan. Duk ba mu ga sun hito suna irin wannan abin da kai kake yi ba. Saboda haka kaga kenan in kai ba daidai ba, kai ma kana ma wasu nasiha. Don me yasa kai in kai ba daidai ba kuma ba za a yi maka nasiha ba? Abu na gaba, sai ka fito kake cewa wai ni har yanzu baka gane ba, in fito in nuna ma mutane ko ni waye. Mutane, Malam Hussein ya ce in fito in nuna muku ko ni waye. Saboda haka ni musulmi ne, Ni musulmi ne. Annabi Ibrahim alaihi salam haka ya ma 'ya'yan shi wasici da Yaqub, ya ce kada su kuskura su mutu face suna musulmi, face suna musulmai. Wanda idan muka koma Baqara, suratul Baqara, akwai ainihi hikaya kan a zantuka Annabi Ibrahim wanda Allah ya ba mu a cikin suratul Baqara. Zaka sami Annabi Ibrahim yana cewa wa was Allah madaukakin sarki yana gaya mana wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah ya mashi yayi ma 'ya'yan shi kai wasici kada ainihi hadda Yaqub kada su mutu, kar su kuskura su mutu face suna musulmai. To ni ma abin da nake so kenan, in mutu ina musulmi, in rayu akan wannan fitira ta wancan hadisi, kuma in cika ina musulmi, kamar yadda Annabi Yusuf ma ya faɗa haka, yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith, ya ce fa'ira samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Saboda haka ni ma musulmi, shi ma musulmi yake so ya Allah mai wafati akai, ni ma haka nake buƙata. Saboda haka ni musulmi ne. In baka san ni jiya ba, to yau gani. Wasu ma wanda ba su san ni ba su san ni musulmi ne. Saboda haka ni dan kaza ne, ni dan kaza ne, ba ruwana da abin da ma anzalallahu biha min sultan ba ko bihi min sultan, ba ruwana da shi. Wannan kenan. Sai kake cewa wai wani zai iya fitowa ce nan kwali, nan kwali ya fito yana yaban ka, amma kuma yanzu gashi kana kalubalanta shi. Yabo mu duk wanda ya yi abu mai kyau maka yabe shi, har su ji fresh. Ai ban daɗe da kafe shi ba da ya magana mai kyau na fito na yabe shi. Dukkan wanda ya abun alkhairi mai kyau za mu fito mu yabe shi kowaye. Saboda haka dan mun yabe ka ba shi yake nuna ko ina tare da kai ba, ba kuma shi yake nuna komai ba. Wannan baya nuna komai. Sai bayani akan muƙabala na karɓa maka, amma maganganun zage-zage da maganganu a yi sa a TikTok da wasu abubuwa a zo ana irin wannan hayaniya a tashi da zagi, ni ba irin wannan muƙabalar da zami da ke ba, wadda zami da kai gaba da gaba. Sannan kuma za mu je da kai har makarantar ka inda ka yi, za mu je mu bincike su. Zan je da kaina, ba abin da ya shafe ka. Kawai ka nuna mana su, in je makarantar, ni zan bincike su, maga wannan sabjogin da suka karantar da ku tun kuna yara. Zan riƙe su, su ma suna ɗaya daga cikin abin da zan kafa wa'ansu abubuwa na dalilai, mu ga menene suka karantar da ku na cikin waƙen da tarihi wanda akwai shirka a ciki. Sannan bayan haka Hizba nan ne za mu je, ita za ta kula da muƙabala. Wallahi idan ka yadda, ni yanzu ina kan balaguro, zan ɗauki littattafai na in wuce Damaturu, in kwashi littattafai na sai in wuce mu tafi Kano, in je in same ka, ka kai ni makarantar nan, mu gama abin da za mu yi da su. Sannan sai mu cicciɓa da ni da kai, kai kuma ka nuna min suwa kake wakilta. Akwai ahli sunna masu ra'ayinka, shikenan ka wakilce su, ni kuma na wakilci irin wa'annan malaman tsangaya, wa'annan malaman islamiyya. Sannan abin da za mu yi muƙabala da kai shine maganganun da na yi maka nasiha, na ce bai kamata ba kana zagin malaman da suka karantar da kai, su ne wa'annan malaman tsangaya. In ka samu kuskure, kamata yi ka nema musu gafara, ko kuma in kana da hanyar da zaka bi ka gyara, ka gyara musu. Wannan shine topic ɗinmu. Magana cewa wai yan ɗariƙa sun yi kaza, yan ɗariƙa sun yi kaza, wannan ba shi ba ne. Ahlul bid'a, wannan ba shi muke magana akai. Duk da na ka fito kana suka wani, ka sa wani, ka kawo wani littafi kana maganganu akan bid'a, ni irin wannan maganganu wa'annan mu'assaran malaman ba su da bambanci da malaman da nake gani da idona. Maganganun su ba nassi ba ne, maganganun su ba komai ba ne. Wadda ta dace in ɗauka, wadda ba ta dace ba in yi watsi da ita. Yawa, saboda haka da inci na nake addini, babu ruwana da wani mutum malami da zaka kawo. Saboda haka wannan shine turbata. Allah kuma ka datar da mu. Wannan shine abin da za mu yi da kai. Yawa, kai ka nema, kuma ni nasiha ne maka, ba kalubalanta ka ne ba, ba kuma zagin ka ne ba. Sannan kuma ni a ƙarke ba ainihin raddi ne na mayar maka ba. Wallahi a matsayina na babba, wallahi ban ɗauka za ka mayar min da magana haka, saboda ni nasiha ce ne maka. Amma tun da ka ce muƙabala, ga hanyar da za mu bi ni muƙabala, amma ni ba na muƙabala akan kafar zamani, sai dai gaba da gaba. Abinda
A kafin mu karkare da ku, bari mu ga abin da shashin jaridu suka wallafa, sai mu ɗan ƙara da shi. Idan muka koma jaridan A Yau News, a cikin labaranmu na Najeriya, za mu ga inda wato uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya take wani magana, inda wannan jarida suka ce da ɗumi-ɗumi yanzu Wato ƙarfe 3 na dare mijina Tinubu ke barci saboda halin da Najeriya ke ciki, in ji Remi. Wato wannan magana in ji Remi, wato uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, ita ke wannan magana. So kuma kowa ya riga ya sani yanzu lokacin siyasa ya riga ya gabato. Shi yasa dukkan irin wannan maganganu suke fita daga bakinsu domin su ja hankalin al'umma idan lokaci ya ƙarato na zaɓe a zaɓe su. Kafin a kai ga wannan gaɓa, a koyaushe nuna mutane suke yi cewa ai Najeriya ba matsalan komai, kuma dukkan wasu matsaloli sun riga sun magance. Kai talakawan ma sai su yi ta maganganu, su yi ta ƙorafi, su yi ta kai kukansu, kula su ma ba za su yi ba, balantana ma su ji daɗi. To amma yanzu lokacin siyasa ya yi, wannan matar a 'yan tsakanin nan na ga tana ta surutai a social media wanda take ƙoƙarin yabo ga mijinta. Duba da ta san lallai rana sai ya riga mijinta faɗuwa lokacin zaɓe in Allah ya kai mu. Saboda sun tafka abubuwa da dama na rashin mutunci. Sun yi abin da suke so. Mijinta shugaban ƙasa, ita ma an ba ta muƙamin sanata. Mijinta ya abin da yake so, ita ma ta yi abin da take so. To lokacin barin wannan muƙami ya ƙarato, hankalinsu ya tashi. Shi ne suke ta surutan banza yadda suke so. To bara mu ji irin tatsuniyar da ta faɗa wanda wannan jarida suka rawaito mana. Daga Ayo News, wanda Sadiya Yusuf ta wallafa wannan rubutu a wannan shafi, inda suka ce uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ce mijinta Shugaba Bola Ahmed Tinubu na aiki dare da rana domin magance matsalolin Najeriya. Ai da ba su yadda ma akwai matsalolin. Ta bayyana cewa a wasu lokuta shugaban ƙasa kan kwanta barci ne da ƙarfe 3 na dare. Wannan ruwan ganin damansa ne. In ya ga dama ma kar ya bacci, amma mu mun san ba kanmu ba ne, mu 'yan Najeriya yake wannan rashin bacci. Mafitarsa kawai yake dubawa. Yawwa, shi ya san me yake shiryawa har ya kai shi wannan lokacin, wannan matsalarsa ce. Ta bayyana cewa wai wasu lokutan har wannan lokaci yake kaiwa bai bacci ba. Ita dai wannan wato uwar gida na shugaban ƙasa Remi ta ce a halin yanzu ba su san wani abu da ake kira ranar Lahadi ko Litinin ba, wato ba su san ranakun hutu ba kwata-kwata kenan suke nufi. Domin shugaban ƙasar na sadaukar da mafi yawan lokutansa wajen warware matsalolin da ake wato da ke gabansa. Shin kuna ganin ƙoƙarin Tinubu na bayyana wato na bayyana a rayuwar 'yan Najeriya? Wannan jarida suke wannan tambaya. To ya abin a bayyane yake, mu dama mun riga mun san ba abin da yake yi. Duk wani abu kuma ma ya yi dan kansa, balantana ma abin da yake. Wannan magana ma ƙarya ce, mu wuce ta kawai. Idan kuma muka koma labarin Gabas ta Tsakiya, za mu ga cewa wannan rana ita ce rana ta a watan 94 na yaƙin Iran. Amurka ta kai hare-hare kan wuraren sojin Iran, yayin da Kuwait ta yi nasarar daƙile makamai masu linzami da aka harba mata. Har ila a cikin wannan jarida ta GF Hausa za mu ga sun ce Allah sarki, wannan baiwar Allah mai suna Aisha da muke ganin ta a hoto ta rasu bayan kwanaki kaɗan da ta haifi 'yan biyu bayan ta yi fama da rashin lafiya. Allah ya gafarta mata, ya ji ƙanta da rahama. Gashi kamar yadda kuke ganin ta a hoto. To Allah ya ji ƙanta, Allah ya kyautata mu in ta zo. Har ila cikin wannan jarida GF Hausa za mu ga cewa Majalisar Dokokin Amurka US Congress na ƙoƙarin ƙara ƙarfafa alaƙar soja tsakaninta da Isra'ila, wani mataki da ke ɗaukar hankali a siyasar duniya. Ga dalilin da ya sa wannan batu yake da muhimmanci. Abu na farko, Ƙara haɗin gwiwar tsaro. Wannan yunƙuri na nufin ƙara haɗin kai a fannin tsaro tsakanin Amurka da Isra'ila, ciki har da musayar bayanan sirri, horar da sojoji da kuma waton ƙirƙirar sabbin fasahohin yaƙi. Abu na biyu, tsari a Gabas ta Tsakiya. Ƙarfafa wannan alaƙa na iya ƙara ƙarfin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a lokacin da ake samun tashin hankali da ƙasashe kamar Iran ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Abu na uku, wato saƙo ga abokan gaba. Matakin yana aika saƙo ƙasashen da ke adawa da Isra'ila cewa Amurka na nan a shirye don goyon bayan ƙawarta waton fuskar soja da tsaro. Abu na huɗu, cece-kuce a duniya. Duk da haka, wannan mataki na jawo muhawara domin wasu na ganin zai iya ƙara waton tsananta rikici a yankin, musamman dangane da batun Falasɗinu. Abu na biyar, amfanin siyasa ga Amurka. A ɓangaren cikin gida, wannan na iya zama wani ɓangare na siyasar Amurka, inda shugabanni ke ganin nuna goyon baya ga Isra'ila saboda dalili na diflomasiyya da kuma ra'ayoyin masu zaɓe. A taƙaice, ƙara danƙon alaƙar soja tsakanin Amurka da Isra'ila yana da tasiri mai girma, yana shafar tsaro, siyasa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma dangantakar ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa hotunan tauraro ɗan adam sun nuna yadda ake gogewa da kuma lalata yankunan kudancin Gaza yayin da Isra'ila ke ƙara faɗaɗa ikonta a yankin. Wannan kuma sojojin Amurka da ke aiki a yankin tekun Oman sun tare jirgi waton dakon kayan mai wanda ke ɗauke da tutar ƙasar Gambia a ranar 29 ga watan Mayu bayan an gano yana kan hanyarsa zuwa wani tashar jiragen ruwan ƙasar Iran. Hedkwatar sojin Amurka ta tsakiya ta bayyana cewa ma'aikatan jirgin sun yi watsi da gargaɗin sama da sau 20 na hana su ci gaba da tafiya kafin wani jirgin sama na Amurka ya lalata jirgin, wanda hakan ya sa aka dakatar da tafiyarsa. A ƙarya suke yi kawai, sun dai abin da suka saba na ta'addanci kawai shi kenan, tsinannu kawai. Wannan kuma rahoto yana cewa a wannan jarida ta GF Hausa ila yau, jiragen drone na Ukraine, wato jirage marasa matuƙa, sun kai har-hare a wurare da dama a Rasha, ciki har da matatun mai, inda suka haddasa gobara da lalacewar wasu cibiyoyin makamashi. An ce har-haren na cikin ƙoƙarin rage ƙarfin tattalin arzikin Rasha yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da musayar har-hare.